Sannan abu na biyar, mu yi ƙoƙari mu kyautata alaƙar mu tsakaninmu da waɗanda muke rayuwa da su yau da gobe, kuma mu kama bakinmu daga cin mutuncin 'yan uwanmu, musamman ma malamai, musamman malamai. Luhumul ulama masmuma, naman malamai guba ne. Abin takaici, abin mamaki, abin kaico, a cikin al'umma babu al'ummar da take da iko ta ɗaga murya ta yi magana a duniya da lahira in ba malamai ba. Wa qala alladhina utul ilma wailakum. Ma'ana kenan malamai suna da a gaban Allah ma za su yi magana, Allah ya saurare su. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wannan Allah yana ya baya malamai cewa a cikin masu tsoron Allah din ma wanda suka fi kowa su ne malamai. Wa ma yaqiluha illa alimun. Masu fahimta da ganawa su ne malamai. Amma saboda wata maslaha ta duniya, saboda wata buƙata taka ta siyasa, saboda wata manufarka, ka buɗe bakin ka kai ta zagin malamai, kana tsino malamai, kana cin mutuncin malamai, har a samu wata lalatacciya ta buɗe baki tana cewa yanzu ina malaman suke, yanzu ai ba wasu magada annabawa. Ai daga ran da aka ce ba malami, to alƙiyama za ta tsaya, domin daga ranar ba mutanen kirki, kuma alƙiyama za ta tsaya akan ashirarin mutane. Kusa ranku akan wannan, tun da duniya take a yanzu, to ya nuna akwai malamai kenan. Kuma malamai din akwai malamai na Allah, ita ce dai da yake tantiriya ba ta san su wane ne malaman ba. Amma duk yanda duniya take akwai malamai, kuma akwai malamai na Allah din. Shi yasa yana da kyau ka kama bakinka daga cin mutuncin malamai, kuma musamman malamai na sunna, dan wallahi zaka lalace. Wallahi rayuwarka za ta shiga cikin wani irin yanayi. In za ka faɗa, ka faɗa alkhairi gare su. In za ka ambace su, ka ambace su da abu mai kyau, wanda ba su da aiki dare da rana sai karantar da Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma musamman mu nan Najeriya da Allah madaukakin sarki ya mana baiwa, da wuya ka samu ƙasar da Allah ya mata baiwa da zaratan malamai ahlus sunna wanda suke da ƙwarewa a kowane ɓangare fiye da wannan ƙasa ta mu Najeriya. Kuma ba malaman da suke karantar da zaman lafiya fiye da malaman ahlus sunna. Mu ba fitanannu ba ne, mu ba masu tashin hankali ba ne, ba mu taɓa ɗaukar fansa ba. Amma ta'addanci nawa aka yi malaman suna a ƙasar nan? Malamai nawa aka kashe mana? Malamai nawa aka raunata mana? Malamai nawa aka haura gidansu aka ci mutuncinsu? Malamai nawa aka zaga? Malamai nawa aka yanka? Amma yaushe aka taɓa jin malaman sunna sun tashi sun je sun haura gidan wani, sun dake shi ko sun yanka shi ko sun masa wani abu? Da zaran abin ya faru, sai malamai su dinga a yi haƙuri, dama haka sunna ce ta annabawa. Shikenan, abin ya tafi haka. To wannan shi yake nuna maka kenan da gaske ake yi, ba wai da wasa ake ba. In kai kana tunanin wasa ne naka, to namu ba wasa ba ne. Malaman suna yin abu ne bakin rai bakin fama, kuma haka aka taso, haka za a karasa insha Allahu ta'ala. Kuma na tabbata bala'in da malamai suka shiga a baya, in Allah da nan gaba ba su shige shi ba. Saboda haka yana da kyau, daga cikin hanyoyin da za mu koma ga Allah shine mu tsarkake bakunanmu daga miyagun maganganu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa so da yawa mutum zai faɗi kalma bai ma san me ya faɗa ba, amma saboda kalma ce kyakkyawa, tuni Allah ya karɓe ta, ya yarda da shi. Haka mutum zai buɗe baki ya faɗi kalma, la yulqi laha balan, bai ma san me ya faɗa, bai damu ba, amma wannan kalmar ta fusatar da Allah subhanahu wataala. Akan haka Allah madaukakin sarki ya fishi da shi. Shi yasa wannan yana daga cikin matakan da ya wajen komawa ga Allah shine mu kiyaye bakunan mu daga yawan miyagun maganganu, musamman ga malamanmu.